Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zamu ci gaba da karanta muku littafin A Yini Ɗaya wanda Princess Amra ta rubuta. A jiya mun tsaya inda Fina ta sharara ma ummanta ƙarya za ta je gidan su Fina, gidan su Afnan, cewar mahaifiyar Afnan ba ta da lafiya, tana asibiti. To bari mu leƙa gidan su Afnan, ita kuma me za ta ce ma da umman nata. Misalin ƙarfe 4:56 na yamma, gidan su Afnan. Tuni Afnan ta ƙwaƙulo hawayen dole, tana mitsitstsike ido kamar da gaske. Ba wuya kuwa idon ta yayi jajir, da gudu ta fito falo tana kiran "Mommy, mommy, mommy." Mommy na daga ɗakinta ta ce, "Gani a ɗaki na Afnan, lafiya?" "Ba lafiya ba Mommy." Ta ƙaraso ɗakin tana ta sauke ajiyar zuciya kamar da gaske. Mommy ta ce, "Afnan, lafiya kuwa? Me ya faru?" "Mommy, baban su Ihsan Abdallah ne ya rasu yanzun nan ta kira ni. Ba ma a kawo gawarsa ba, wai sai gobe, da yake hatsarin jirgin sama ne suka yi." Mommy ta dafa ƙirjinta ta ce, "Mun shiga uku, Allah sarki, na tausaya musu, yanzu shikenan sun zama marayu. In ko haka ne bari in saka hijabi na sai mu tafi tare." Saurin katse ta Afnan ta yi ta ce, "No Mommy, ki zauna kawai tunda ba a kawo gawarsa ba, na san sai zuwa gobe za a yi jana'izar shi, kin ga sai ki je goben, yanzu zan je in ta bata haƙuri idan na san haƙuri dan na san yanzu tana can tana kuka." "To ba damuwa Afnan, Allah ya mishi rahama, idan ta kama sai ki kwana a can tunda mutuwa ta kau da komai." Sosai Afnan ta ji daɗi, amma a zahiri ta nuna da wannan mutuwar ta taɓa ta sosai. Ƙarfe 4:58 na yamma, gidan su Ruki. "Mami, har na shirya, kin ganni na yi kyau?" Ruki ta faɗa tana wani jujjuyawa a gaban mahaifiyarta. "Kin yi kyau sosai autana, ina mai tabbatar miki da yau sai kin fi kowa haskawa a gurin. Su O'o da O'o ba wayewa ba kuma a haka su O'o ba a waye ba kuma a haka za a ƙare faɗin Allah ya ce Annabi ya ce kamar kansu farau musulunci." Ta ƙarasa maganar tana kallon Rumaisa, ita kam ko a jikinta, dan ta san duk da tsanar da Mami ke gwada mata saboda bata halayen banza ba zai hana ta samun mijin kirki ba. Wannan haka yake Rumaisa. Kullum tana ma maminta da ƙanwarta addu'ar shiriya, don wannan hanyar da suka ɗauka hanyar kirki sam ba hanyar kirki ba ce. Key ɗin motar Mami ta ɗauka sannan ta fice, nan ta kira Triple A ya faɗa mata inda za a yi. Ƙarfe 4:59, gidan su LBY. Har a wannan lokacin LBY na zaune ya rasa yanda zai yi da ya ɗauki ɗaya daga cikin motar yayan nasa. Gani yake girma ya faɗi idan ya hau mashin ya tafi, barin kuma a dam ɗin Ajiwa za a yi fatin, ba cikin gari ba. Sai da yayi a hankali ya shiga ɗakin Muktar ya samu baya nan, tun da ya tafi masallaci bai dawo ba. Makullin Camry ce ya ɗauka cike da murna ya tafi. Ƙarfe 5:15 na yamma, Ajiwa Dam. A daidai wannan lokaci ne kowa ya hallara a bakin ruwan Ajiwa. An ƙawata gefen ruwan da kayan kyawawan decoration. Abin da yafi komai kyau a wurin shine yadda kowa ya saka kaya ash, pink and black. Ga wani sauti da yake tashi a hankali a hankali. Kerry uwar birthday kuma tana cikin mota bata fito ba har sai DJ ya gano waƙar da zata shigo da ita. Mu je zuwa. This is just the beginning. Waƙar Broken Angel aka saka a lokacin shigowar Kerry cike da ƙasaita ta fito daga motar, ita da saurayinta Triple A, hannunsu saƙale da juna suna wani taku kamar basa son taka ƙasa. Ihu duka wurin aka ɗauka, take suka fara fiddo wayoyi suna snapping nasu. Tafi kake ji sosai wurin da ƙarfi, kai da ka gansu ka san suna cike da farin ciki tsantsar shi. Banda Peanut da ta ware kanta gefe cike da haushin zuwanta wurin. Ƙarfe 6:30 a lokacin ne za a yanka cake, nan aka hau tafin yadda Trifle ya kama hannun Kerry ya ɗora a kan cake ɗin. Hotunan sosai suke ɗaukar su, kuma a lokacin hotunan suka fi kyau saboda rana ta faɗi, hasken flashlight.
Fi fita da kyau. Sautin kiran sallar magariba ne yake fita kaɗan kaɗan daga wani masallaci nesa da dam ɗin, da alamar dai can cikin garin Ajiwa yake. Peanut ce zaune tana tunanin yadda za a yi ta yi sallah, can wata dabara ta faɗo mata. A bakin wani famfo ta je ta yi alwala, ta buɗe handbag ɗinta, ta zaro hijabinta ta saka. Can daga nesa inda ba a jin kiɗan ta koma ta yi sallar, sannan ta dawo cikin mutanen ƙarfe 7:30 na dare. Tacewarsu suke sosai, kowannensu ya kama partner ɗin shi. A hankali na fara jiyo wani sauti mai haɗe da wani irin kuka-kuka kamar kukan shamuwa ko alade. Kukan su kam da yake sun yi nisa a tasu su har yanzu ba su fara jin shi ba. Tun sautin yana fitowa kaɗan kaɗan har ya fara yawaita, sautin waƙa na fita daban, sannan wancan kuka-kukan ma yana fita daban. Sai kuma yanda kururuwar take ƙara tashi sosai. Peanut ce ke ta bige hannun MD da ke faman shafar gabanta har yana ƙoƙarin kai hannu cikin rigarta. Kunnenta ta kasa sosai don yanda sautin abin yake fita har ya fara yin yawa. Ido ta fara zarowa tana kasa kunnuwanta cike da tsoro da fargaba. Da ƙarfi ta buge ma MD hannun shi, wanda ya sa shi dawowa hayyacinsa. Da sauri ya koma wurin Richard da ke rawa ita da MC. Rungumota ya yi ta baya ya fara shafar ta a hankali, nan suka ci gaba da romancing ɗin juna cike da jin daɗi. Billah. Ita kan Peanut sosai hankalinta ya tashi, nan ta fara tunanin, to wannan kururuwar ta mecece? Ƙoƙarin magana take masu amma muryarta ba ta fita saboda sautin waƙar da ke tashi. Na shiga uku ni Peanut, wannan ƙarar ta mecece? Kar dai namun daji ne za su cinye mu. Peanut, idan da namun daji ne ma ai da abin ya zo da sauƙi, saboda akwai hanyoyi da yawa za ku iya guduwa. Sosai wannan ƙarar take ƙara yawaita. A hankali sautin speakers ɗin ya fara canzawa yana komawa irin wancan sautin na kuka. Risha ne ya ce, "Oh come on DJ, wannan kukan da ka kunna mana fa, abeg ka canza shi mana. Abu kamar kukan jaki." Salli da ke rungume da Risha ta yi dariya ta ce, "Wace wuce jaki ma wannan?" Sautin ne ya ƙara ɗaguwa sosai. DJ ma hankalin shi ya soma tashi, shi dai a iya sanin shi ba shi da wannan sautin a duk waƙoƙin shi. Ƙoƙarin wucewa ya fara yi amma ɗif wayar ta ɗauke, DVD ɗin ta mutu, ga hasken fitilar duka ya mutu, sai wannan sautin da yake ta ƙara yawaita. Peanut jiki sai rawa yake ta ambaci sunan Allah amma sam ta kasa. Ga wani irin mugun duhu da ya mamaye wurin. DJ ma hankali ya ƙara tashi. Salli ta ce, "Mun shiga uku, wa ya kashe mana hasken?" Risha ya ce, "Ƙila dai cikin samarin nan ne wani ya kashe ta, shegu maza, iskanci yayi daɗi kenan." Cike da tsoro da rawar murya Salli ta ce, "Wannan ba kashe shi aka yi ba, ka ji sautin da yake tashi fa." Na shiga uku ni Salima. Sai hawaye shar a kumatunta. Wata irin ƙara da ƙarfi speakers ɗin suka yi wanda ya sa lokaci ɗaya kowa ya dawo hayyacinsa. Tsoro duk ya kama su, wani irin iska mai haɗe da guguwa ya fara tashi. Kerry uwar birthday tuni hawaye sun cika mata ido. Wayar da take ta nema amma ta rasa inda take. Ita dai ta san akan tebur ta ajiye ta a lokacin da za su yanka cake, amma kuma yanzu ta duba nan babu ita. Can daga nesa ta hango haskenta, alamar ana kira, saboda wannan muguwar ƙarar ba za ta bari ƙarar waya ta fita ba. Hannunta ta zira za ta ɗauko amma sai ta ga wayar ta ƙara yin gaba kamar an ja ta. Ƙara zira hannu ta yi amma wayar ta ƙara tafiya. Binta ta ci gaba da yi ana jan wayar har sai da ta yi nisa sosai ta fara fita daga cikin mutane har ta bar baki ɗaya area da suke partyn. Ihu dukkaninsu suke, daga mai kiran Daddy sai mai kiran Mommy, amma babu mai kiran sunan Allah. Sannu sannu kukan nan ya ƙara yawaita da suna jin murya ɗaya. Da suna jin murya ɗaya ne amma yanzu ya zama muryoyi da yawa babu adadi. Tashin hankali, tashin hankali, na faɗa a raina. Tuni biro na ya kubce.
Tashin hankali na faɗa a raina. Mu je zuwa, ba a fara komai ba yanzu za a fara. Ƙarfe 9 daidai na dare Ajiwa Dam. Iya ruɗewa da kiɗima yau Arewa Stars sun yi ta. Kuka suke su duka 19 ɗin banda Kerry da ta bi wayarta. Hankali tashe Finat ta ringa kiran Umma, Umma, Umma na, ki zo ki taimake ni, alhakinki ne Umma na. Kullum ƙoƙarin ki ganin kin bani kyakkyawar tarbiyya, amma bana ɗauka, ina watsi da duk tarbiyyar da kike bani. Yau gashi nan muna ganin abin da muke shukawa. Sosai take kuka, duk ta fita hayyacinta. A hankali guguwar nan ta fara isowa inda suke. Ƙura ce mai haɗe da wasu irin ƙananun halittu wanda ba za su iya misaltuwa ba, babu kuma wanda zai tantance ce wannan ga irin halitta. Da yawan gaske suke ta zuwa wurinsu, ga wannan kukan mai muryoyi da yawa shi ma yana ƙara yawaita, ga kuma duhu shi ma babu wanda ke iya ganin ko tafin hannunsa. Yau ake yin ta. Wurin Isha ƙwarin suka nufa, da mamaki na ga sun ƙadandane ta baki ɗaya kamar yadda zuma ke ma mutum idan ta kama shi. Sosai take kuwwa tana ta ƙoƙarin murje su daga jikinta, amma sai ƙaruwa suke. Da mamakin wannan halittun suka ringa shigewa a cikin fatar Isha, suna yawo a ciki kamar wani bororo. Har cikin kanta suka shiga suna mata yawo a kai, wanda banda soshe-soshe babu abin da take. Gashin kanta ya fara karkarewa yana fita har sai da baki ɗayan shi ya fita. Kanta ya koma sal in banda yawon wannan halittun da ke cikin kanta. Fatar jikinta ta fara zagwanyewa tana barin tsokar ta baki ɗaya kamar wadda ta ƙone, kamar gari haka fatar ta ringa murmusa a ƙasa. Take Isha ta faɗi wurin bata a hayyacinta. Risha da Salli kam har yanzu ba su saki junansu ba, cike suke da tsoro da fargabar wannan al'amarin. Can suka ji wannan halittun sun dawo kansu, yanda suka ma Isha su ma haka suka musu, kuma har a lokacin suna manne da juna ba su rabu ba. Hannun Risha a cikin rigar Salli kan ƙirjinta. Faɗuwa suka yi a tare, su ma ba sa hayyacinsu. Da wata irin dariya da ƙarfi na ji wata murya da tun da babata ta haife ni ban taɓa ji ko makamanciyarta ba. Wannan ƙwarin ne suka hau dunƙulewa guri ɗaya ɗaya, ɗaya na cin ɗaya har suka zama guda ɗaya, babbar halitta. Babbar halittar da babu halitta mai girmanta a duk doron ƙasarmu ta Najeriya. Nan ta hau jijjigar jikinta saboda duk inda bai gama haɗuwa ba ya haɗe. Idonta ma ja ne tamkar garwashi wanda hasken idon kawai ake iya gani a duk faɗin filin. Afnan ce ɓoye a bayan wani katako wanda jikin shi duk ƙusoshi ne ba laifi. Duk ƙusoshi ne. Ta lafe jikinta sai rawa yake. Da ƙarfi ta ji an buga ta jikin ƙusoshin duk suka caccake ta. Wayyo! Jini ya fara ambaliya daga jikinta. Tun daga nan ita ma ta fita hankalinta, da alama suma ta yi. Bata kuma sanin abin da yake wakana ba. Nan ma wata dariyar ta kuma yi da ƙarfi wadda ta fi waccan ma tsanani. Ruki wadda tuni ta sume tsananin tsoro da tashin hankali, da ƙarfi halittar nan ta ɗauki Ruki ta ɗaga ta sama ta Nana ta ƙasa. Take kuwa Ruki ta farfaɗo. Sake ɗaga ta sama ta yi ta jefar sai kan wani dutse take ji. Take jini ya fara ambaliya daga kanta. Ita ma ta sake sumewa. DJ da MC kuwa haɗa su ta yi da ƙarfi ta matse su, sai ga hannun DJ ya ɓullo ta bayan MC, hannun MC kuma ya ɓullo ta cikin DJ. Wulwula su ta ci gaba da yi, sannan ta jefar da su daidai kan dutsen da ta jefar da Ruki. Take su ma suka sume. Dariya mai haɗe da sautin kuka ta fasa a lokaci ɗaya, wanda ya sa sauran da ba ta kashe su ba suka ƙara tsorata da ita. Dan cikinsu har da wanda ya saki zawayi daga zaune akwai. A ransu kuwa banda da na sani babu abin da suke yi wanda ba za ta musu amfani ba. Ni kuma Amra na ce maganin irin ku kenan, wataƙila wasu idan suka ji labarin ku ko da halinsu ne za su daina. Ba su san aron lokaci ba ne Allah ya ba su, amma sun kasa ganewa. Yau gashi sun haɗu da daidai da su. Mu je zuwa dai, in ji Amra. Ƙarfe 10:30.
Bari mu koma ɓangaren gidajensu. Ƙarfe 10:30 gidan su Peanut. Umma ce zaune ta yi tagumi, baki ɗaya hankalinta a tashe yake. Ita dai ta san a duk inda Peanut take ya kamata by now ta dawo gida. To ko dai jikin Mama Afnan ɗin ne ya rikice, ta faɗa a ranta. To in ko haka ne, ai ya kamata Safina ta kira ni a waya ta sanar da ni in ma a can za ta kwana, amma gashi har dare yayi babu ita, babu kiranta kuma. Wayarta ta ciro ta hau neman lambar Peanut, tana ta ringing amma bata ɗaga ba. A hankali ta soma jiyo ƙararta daga cikin ɗakin Peanut, alamar can ta barta. To kenan a nan ta barta ko me? Ɗan guntun tsaki ta yi tare da komawa ta kishingiɗa ko za ta ji zuwan Peanut, don har a lokacin bata rufe gida ba. Jin shiru har 11 ta kusa yasa ta ce bari dai in tashi in tafi gidan su Afnan ɗin, sai a faɗa min asibitin da mamanta take. Wataƙila dai babu lafiya. Hijabinta ta zura a hargitse ta rufe gidan da makulli ta fita. Da sa'a kuwa tana zuwa bakin titi ta samu napep, babu kowa, bata koyi ciniki da shi ba. Ta hau ta kwatanta inda zai kai ta. Ƙarfe 10:49 na dare gidan su Afnan. Momi ce zaune ta rungume Affan da ke ta bacci abinsa hankali kwance, ita kuwa TV kawai ta tsira ma ido tana kallon NTA, wai a nufinta ko za a faɗi cewa wani jirgi ya yi haɗari, amma har yanzu babu. Canzawa ta yi ta kai ta AIT, amma nan ma babu. Taɓa bakinta ta yi ta ce wataƙila har an gwada ban gani ba. Allah dai ya yi ma duk musulman cikin jirgin rasu. Allah dai ya yi ma duk musulman cikin jirgin, Allah ya masa rahama. Wanda suke raye kuma Allah ya ba su lafiya. Na yi zaune har Alhaji ya kwanta ya bar ni da wannan rigimamma. Ɗaukar Affan ta yi ta ɗora a kafaɗarta, sannan ta kashe kallon. Daidai za ta kashe wutar falon ne ya yi daidai da shigowar Umman Peanut. Cikin mamaki Umma ta gaishe ta. Ta gaishe da Momi. Momi ma amsawa ta yi da mamaki don sam bata wayi Umma ba. "Ina zuwa, ina zuwa don Allah," Momi ta faɗa tare da nufar ɗakin Affan ta kwantar da shi, sannan ta dawo. Zama ta ce, "Baiwar Allah, lafiya dai a cikin wannan daren?" Ajiyar zuciya Umma ta sauke sannan ta ce, "To ko dai ba inda nake son zuwa ba ne na zo, ni inda zan je fa mai gidan ba ta da lafiya, tana asibiti, kuma tun a waje mai gadi ya ce min wai me wannan gidan lafiyar ta lau." Momi ta ce, "Allah sarki, gaskiya ba nan ba ne, sai dai ko maƙwabtanmu. Ya sunan mai gidan da kike nema?" "Ban san sunan su ba gaskiya, sai dai na san sunan 'yar Afnan Abbas, tana da ƙani kuma Affan. Mamanta bata da lafiya ne 'yata ta tafi ganinta, amma gashi har yanzu bata koma gida ba, shine nake son jin ko lafiya. Amma babu komai, nagode, bari in ci gaba da bincike ko Allah zai sa in dace." Ta faɗi hakan ne tare da miƙewa tsaye tana neman fita. Cikin mamaki Momi ke kallon Umma baki a sake, da ƙyar ta iya furta, "Baiwar Allah, ai nan ne gidan su Afnan Abbas, kuma ni ce mahaifiyar Afnan. Sai dai kuma ni lafiya ta ƙalau, babu abin da yake same ni." Da sauri Umma ta dawo ta zauna tana kallon Momi. "Kina nufin ‘'yata Safina Alhassan ba nan ta zo ba kenan?" "Gaskiya ba nan ta zo ba, ƙila dai wani wurin za ta je, shine ta miki ƙaryan za ta zo gani na. Hajiya, don Allah ki kira min Afnan in tambaye ta ko tana da masaniyar inda Safina ta tafi." Umma ta faɗa tashin hankali ƙarara a fuskarta. Momi cike da tausayin Umma ta ce, "Sai yanzu na gane ki, ashe ke ce maman Peanut? Kin san lokacin da muka haɗu last speech and prizes giving ɗin su, ban kalle ki sosai ba ne. Wallahi Afnan bata nan, ta je gidan rasuwa ne." Umma ta yi salati ta rufe idonta tana matsar hawaye. "To ina Safina ta je? Yaushe Safina ta koyi wannan halin kenan? Ƙarya ta min, Allah ya sa dai ba maza ta bi suka sace min ita ba." Wasu zafafan hawaye suka ci gaba da binta. Momi kuwa a ranta cewa take, kai, Allah ya shiri yaran yanzu, ƙila ma yawan iskancinta za ta tafi shine ma ta ma uwarta ƙaryar banda lafiya, kuma ta rasa wanda za ta ce bai da lafiya sai ni. Daddyn Afnan ne ya fito yana faɗin, "Mama Afnan, lafiya kuwa?" Yana faɗin haka yana kallon Umma cike da mamakin yadda ta zo gidansu cikin wannan daren. Da shi dan shi tsoro ma ta bashi. Momi ba ta Ba shi amsa ba sakamakon sallamar da suka ji mai gadi ne ya shigo yana faɗin, "Yallaɓai, wani bawan Allah ne ya zo, da gani shi dai babban mutum ne, ya ce wai sunan shi Alhaji Abdallah, wai baban Ihsan ne, ƙawar Afnan, wai yana son ganin ka." Daddy ya ce, "Alhaji Abdallah da aka ce ya yi hatsarin jirgi ya rasu? Ka ce masa ya shigo." Turƙa shi kallon sis. Turƙa shi bije zuwa. Ba jima ba kuwa sai ga mai gadi tafe da Alhaji Abdallah a bayan shi. A kiɗime Daddy ya miƙa masa hannu suka gaisa tare da cewa, "Bismillah, ga wurin zama." Alhaji Abdallah ya zauna sannan ya ce, "Na zo ne dama in ji ko lafiya, tun da yamma Ihsan ta baro gida ta ce nan za ta zo, wai Afnan ba ta da lafiya, kuma gashi har yanzu ba ta koma gida ba." Ido buɗe Momi ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Alhaji, ai mu ma nan tun yamma Afnan ta bar gidan nan, wai kayi accident da jirgin sama ka rasu." Salati Alhaji Abdallah ya yi a bayyane yana mamaki a ran shi ya ce, "Kenan Ihsan bata zo nan ba?" Momi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙarya Afnan ta min kenan, dama ba can za ta je ba." Umma dai na tsaye cikin tashin hankali tana sauraron su. Sun jima ɗakin babu wanda ya kuma cewa wani abu, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sai daga baya Umma ta ce, "In kuwa haka ne, to duk inda yaran nan suke suna tare, babu mamaki ko wani wurin suka je shine suka tsara mana ƙarairayi, mu kuma muka yarda. Allah dai ya sa lafiya suke." Daddy ya ce, "Wannan haka ne baiwar Allah, to ina yaran nan suka je ne?" Alhaji Abdallah ya ce, "Ni ma tunanin da nake kenan, wai yara ƙanana har sun san su haɗa mana ƙarya idan za su tafi da. Kuma ni wallahi bana kallon Ihsan sosai, inda ma a ce ina matsa mata ne, ina mata tsanani ne, da sai in ce ban ga laifinta ba." Daddy cikin tashin hankali ya ce, "Bari in tafi ofis yanzu in sanar da Sajan Musa, yau night gare shi, Inspector Bala ma kamar night ne, saboda sanda na baro ofis lokacin ya je, barin hanzarta in tafi." Alhaji Abdallah ya ce, "Na manta, ashe tare nake da DSP, ai da sauƙi ma kenan, sai mu tafi tare." Wayar Daddy ce ta ɗauki ƙara. Dubawar da zai yi ya ga Inspector Ashir ne. Daga kiran yayi tare da faɗin, "Akwai magana Inspector, gani nan zuwa station ɗin yanzu." "Yallaɓai, ai nan ma dai akwai matsala, mutum biyu suka zo wai suna so a masu cigiyar yaransu, sun tafi, sun fita tun yamma basu dawo ba, ɗayan ma wai twins ne yaran," Inspector ya faɗa cike da girmamawa. Daddy ya kalli Alhaji Abdallah sannan ya ci gaba da faɗin, "Same case da zai kawo ni station ɗin, ka jira ni yanzu zan taho." Yana kaiwa nan ya kashe wayar tare da ɗaukar key ɗin mota ya fita. Alhaji Abdallah ma ya mara masa baya. Ba su jima a hanya ba suka isa station ɗin. Cikin hanzari Daddy ya nufi ofis ɗin Inspector Ashir, ya samu mutum biyu dattijai zaune sai raba ido suke kamar sun yi ƙarya an turke su. Bayan Inspector Ashir ya sara ma Daddy sannan ya ce, "Yallaɓai, kamar yadda na faɗa maka, to ga mutanen nan, amma dai ka ji daga bakin su." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Sunana Alhaji Ma'aruf, yarana 'yan biyu ne, Sharif da Sharifat ne suka ɓata." A cikin mamaki Daddy ya ce, "Ɓata? Garin ya hakan ta faru?" Alhaji Ma'aruf ya ce, "Ɗazu ne da yamma lokacin da ba na nan, Sharif ya je wurin maminsu ya ce wai za su je wata gaisuwar rasuwa, baban classmate ɗinsu ya rasu. To da na ji su shiru shine na gano inda suka ce sun je ɗin, da ƙyar da wahala ma na gane gidan. Na je sun shaida min su babu wanda ya rasu a gidansu. Su ma 'yarsu ta fita tun yamma bata dawo ba. Duk gidajen dangi da nake tunanin yaran nan za su je, na je amma ban same su ba. Ga lambobin wayarsu ba ta shiga. Hankali na ya tashi sosai, shine na zo nan ko da wani abu da za a iya yi min." Nan nauyin ajiyar zuciya Daddy ya sauke, gaban shi ne ya ƙara faɗuwa yayin da bugun zuciyarsa yake tafiya da sauri-sauri. Ya jima a hankali kafin ya ce, "To kai fa bawan Allah, me ya faru?" Ɗayan mutumin ya ce, "Ni fa tawa 'yar gidan mahaifiyata ta ce min za ta je ta duba ta, wai ta daɗe ba ta je ba. Ni ko har da daɗi na ji ta kula min da uwa, jin ta shiru har dare yayi bata dawo ba yasa na kira ta, amma ta ƙi shiga. Na kira mahaifiyata ta ce min ai Nuratu bata je.
Inda take ba. Hankali na ya tashi sosai, na yi iya bincike na amma ban same ta ba, shine na yanke hukuncin zuwa nan. Na san insha Allahu za ku yi bakin ƙoƙarin ku. Alhaji Abdallah in banda kallon su babu abin da yake to.